Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da Ƙwanji, babi na 17. Dole ta koma ta kwanta don ƙoƙarin ta haɗiye dariyarta. Ta ce, "Kai dai kawai ba ka son na faɗi gaskiya, kuma sai na faɗa. Ka kawo ni cikin matanka suna koya min hayaniya, babu gaira babu dalili, ku dinga sa min ciwon kai. Allah ya sa ya zame miki kaffara," ya faɗa yana haɗiye dariyarsa. Sannan ya kwanta rigingine yana son kaɗaita da tunanin hanyoyin da zai canza, waɗanda za su kawo masa Fatima a sauƙaƙe. Babu jimawa ƙannen Hindatu uku suka zo, ta jajibe su falonta, tana karrama su daidai gwargwado. Abdullahi ma ya kwaso ƙafa ya biyo su. Aka yi da shi inda ya fake da murar da take ya sanya su shiga kicin, shi kuma ya ci gaba da more hulɗar arziki da Fatima, tunda ba za ta saka shi kwandon shara a gabansu ba. Ya ɗorar da ranar yau don har abinci kwano ɗaya ya ci da Fatima, wanda rabon da su yi haka har ya manta. Da azahar ya kamo hanyar gida, domin ya kai su gidan suna. Ya ce su tsaya zai kai su ne saboda Fatima, wacce yake matuƙar kishinta da hujjar fuskarta mai haɗari ce ga maza. Har ya zo gida yana tunanin da yadda za a yi ya raba musu tafiyar, tunda ta ce ba za ta da su ba. Sai Allah ya taimake shi ya samu Hindatu da ƙannenta su Rabi duk za su, don haka ya fake da cewa motar ta yi musu kaɗan. Idan ya kai su ya dawo ya kai Fatima. Ko rabin awa bai yi ba ya dawo ya ɗauke ta. "Wani sauti zan sa miki?" Don batun da ya kau da shirunsu kenan bayan ya tashi motar. Sai ta juya masa ƙeya. Yana dariya a ciki ya ce, "Kar fa in sa wanda raina yake so ki ƙalubalance ni." Yana rufe baki ta amsa masa, "Sa min Ɗan Anace." Ya tuntsire da dariya sannan ya latsa sautin waƙar Bala Anas, "Masoyiya ke ce tawa" yana cewa, "Ai kin kawo kuka gidan mutuwa, kin ji inda na fi kauri." Ta yi banza da shi ta kawar da kai. Ya dinga yi mata ɗan biki yana bin waƙar, yana inkiya da ita kamar ba tuƙi yake ba. Sai da suka gota Sahad Store da ke Zoo Road, sannan ta juyo ta dube shi ta ce, "Mu shiga zan sayi kayan bebi." Ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Ki ba ta kuɗin." Ta ɗaga gira ta ce, "Don me?" Ya buɗe ido ya amsa, "Don ba ki yi shirin za ki shiga wani guri bayan gidan suna ba. In kin shirya shiga sito sai ki sanyo hijab, har da niƙaf. Tunda akwai mazan da za ki dinga cin karo da su." Ta ce, "Ga ni ga ka?" Ya ɗage gira, yana mata wani kallo ya ce, "A matsayina na wa ɗinki." Sai ta kawar da kai ta share sannan ta nisa ta ce, "Mu koma sai ka shiga ka siyo min." Babu komai. Abdullahi ya yi gudun gara ya faɗa zago. Domin shigarsa sito ɗin ke da wuya Fatima ta hango direban Alhaji na tashin mota zai fita. Da sauri ta ya fito shi ya taho jikinsa na ɓari kamar ya manta cewar yanzu ba shugabarsa ba ce. Ya rankwafa sosai ya gaishe ta. A rikice ta yi saurin katse gaisuwar ta ce, "Yaya Alhaji?" Cikin ladabi ya amsa mata, "Ayya Alhaji jiki ya ƙi Hajiya, yau satina 2 a jimami." Ta fara karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarta. Fuskar tana nuna ƙololuwar tausayawa. Abdullahi na shirin kisan kai, abin da ta ɗora a ranta kenan, tana tuno Abdullahi sai gabanta ya faɗi. Wanne irin zafin kai zai mata idan ya zo ya tarar da ita da direba? Cikin yanayin tsoron da damuwa ta ce, "Shi kenan, Allah ya ba shi lafiya. Idan kun yi waya ka faɗa masa an karɓi wayar hannuna ne shi ya sa ba ma samun gaisawa." Ta buɗe jaka ta ɗebo kuɗi babu ko ƙirgawa ta ba shi. Ya yi mata godiya ya ɓace, yana tunanin wa wannan matar 'yar zafin kai take shakka haka. Matar da ya sani ba a sa ta ba a hana ta, mulkin mallaka har ga wanda ya ajiye ta, gaba ɗaya ta sauya. Wani mugun jin haushin Abdullahi ya mamaye mata ƙirji, tsanarsa ta ishe ta, ta dinga jin gara ma mutuwarta da rayuwar da take a gidansa. Kawai sai ta rabka tagumi cikin tsananin baƙin ciki. Ya dawo ya miƙo mata kayan ta karɓa a fusace ta watsa baya. Sai kawai ya yi sororo yana kallon ta, sannan ya kaɗa kai ya zagaya ya shiga motar. Yadda ya ga yanayinta sai ya sha jinin jikinsa, sai huci kawai take kamar ana taɓa ta fashewa za ta yi. Bai yi shawara da kowa ba ya raba kansa da sauraron Masoyiya Ke Ce Tawa ya mayar da karatun Alƙur'ani cikin Suratul Kahfi da muryar Abdullahi Madarut. Ya dinga bi cikin natsuwa har suka kai, babu wanda ya tanka wa wani. Bayan ya faka motar sannan ya koma nazarinta, ya tabbatar kashi 50 na daga ƙuncin da take ya zabge. Ta bar huci ta koma tagumi da zuba wa gilas ido. Fuskarta ya ce, "Fadimatu, me ya faru ne? Ko don na hana ki shiga sito? Haba Fadimatu, wannan ai karramawa ce gare ki. Shiga don ni ƙuntata.
Ban shiga don in ƙuntata miki ba. Ƙwallar da ta cika mata ido ta faɗo. Ba ta damu da ɗauke ta ba ta dube shi ta ce, "To wai don me za ka so ni ne, Abdullahi? Soyayyarka gare ni karan tsaye ce a farin ciki. Ban taɓa shirya wa kaina auren miji irin ka ba. Saboda haka riƙe ni da kake a matsayin matarka zalunci ne a gare ni." Ya yi shiru yana kallon ta cikin damuwa da tarin hasashen abin da ya zunguro ta haka. Ya kifa kai a sitiyari yana nazarinta, inda zai sha kanta. Rarrashinta zai yi ko kuma mayar da koken nata wasa zai yi, kamar yadda ya saba. Duk ciki bai ga na zaɓa ba, saboda shi ma yau ƙirjinsa ya yi nauyi a kan lamarin. Kimanin mintuna 5 sannan ya ɗago ya dube ta ya ce, "Fatima, so ba ya shawara kafin ya samu muhalli. Sai dai ba shi ne mafi a'ala a cikin zamana da ke ba. Idan ma ya yi tasiri ba zai wuce na son tsarkake ruhinki da gangar jiki daga abubuwanki ba. So ba zai yafe min ba idan na ɗauke hannu a kan tarbiyyarki, ko kuma na sallame ki don na gaji da ɗawainiyar neman soyayyarki, har ki samu damar zaman haramun da Alhaji. Kin san wani abu? Ko halali ne aurenki da Alhaji Musulunci ya ba da damar a raba shi, saboda yadda Alhaji ya shagala da soyayyarki, ke kuma kike amfani da wannan damar wajen dama garinki yacce ranki yake so, ko da ba ya kan turba. Kin san tsoron da nake jiye miki? Kar ki zama daga marasa rabo, kyawunki ya zama silar shigarki wuta. Kin ɗauki haƙƙin Alhaji a zamanki da shi, kun yi rayuwar saki uku, kuma kun fatalar da haƙƙin Allah kuna son rayuwa cikin saɓa masa. Na aure ki ina ta faman ɗawainiya da haƙuri da ke. Faɗima, kar ki zama daga cikin matan da ake saka mazajensu aljanna saboda haƙuri da munanan halayensu. Shin Faɗima an ƙagi halittarki ne ba tare da wata manufa ba? Ki mai da hankalinki fa. Ita mutuwa ba sallama take ba bare ki ce kina da garantin lokacin tuba. Ki tubarwa da kanki. Idan Allah ya karɓi ranki a haka ba ki da wani uzuri da za ki gabatar wa Ubangiji. Ki samu lokaci ke da kanki ki yi tunani. Duniyar nan da kike ganin ta ba ta kai fiffiken sauro daraja ba a wajen Allah, in ji Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kyawunki ke ruɗinki ki farga Fatima, ko kina raye shekaru ƙalilan kike jira ya gushe, a sa'in da ido zai mutu kwalli ya kasa tono shi. Kuma akwai hadisin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce, ka mori ƙuruciyarka kafin tsufanka. Akwai alamar maganganunsa sun shiga kwanyarta da muhimmanci. Hawayen ya tsaya duk ta yi wani wuri-wuri da ita. Ya jima yana kallon ta sannan ya ƙara tausasa murya ya ce, "Fatima, ki taimaka wa numfashinmu, mu zauna lafiya. Ni an jarrabe ni da ƙaunarki, ba zan iya sakin ki ba Fatima, kuma ba zan daina ƙaunarki ba." Ya kife kai a sitiyari saboda hawayen da ya hana shi magana. Kawai sai ta samu kanta da bin sa da kallo. Abin mamaki, sai ta ji kukansa na taɓa ranta, ita ma sai ƙwalla ta cika mata ido, ta dinga goge su suna ƙara dannowa, tare da haifar mata da mamaki a zuci. Abin ya yi mata yawa, ga damuwar Alhaji ga ta Abdul. Haka ta dinga naɗe ƙwallarta tana ɗokin wannan lokacin ya wuce, musamman na damuwar Abdul. Sai da ya yi dabarar goge hawayensa tsaf, bayan ya ɗan samu sassauci a ransa, sannan ya juyo mata da murmushin ƙarfin hali, sai ya ganta da hawaye. Ya buɗe ido cikin murmushi na neman ba'asi, sai ta kawar da kai tana goge fuskarta. "Ki yi haƙuri kin ji, ba a son raina nake ɓata ranki ba," ya faɗa a can ƙasan maƙogwaronsa, sai ta kasa haɗa ido da shi. Ya ce, "Gyara fuskarki mu shiga." Ba ta Musa ba ta buɗe jakarta ta fara gyara fuskarta. Ta dawo fes kamar ba ta yi hawaye ba. Sai da ta mayar da kayan jakarta ta rufe sannan ta ɗago ta dube shi suka haɗa ido. Ya sakar mata murmushi sai ta samu kanta da bashi raddi. Abin da kuma ya so birkita shi kenan, tare da tabbatar masa ya ciyo wani birni a cikin zuciyarta. Bai taɓa ganin murmushi a kuncinta tsakaninta da shi ba. Ya shiga damuwar neman sanin abin da ya yi ya samo masa ita haka. Wannan ya sa soyayyarta ta ƙara cika masa ƙirji, har sai da ta bayyana a harshensa ya furta mata, "Ina son ki Faɗima." Ta kawar da kai sannan ta ɓalla murfin motar. Ya yi saurin riƙo hannunta. A tausashe ya ce, "Bari na kira Maryam ta shiga da ke." Yana riƙe da hannunta ya kiran ƙanwarsa Maryam ta wayarsa. Sannan ya sauke ido a kanta ya ce, "Ƙarfe nawa zan zo na ɗauke ki?" Muryarta na rawa ta ce, "Duk sanda ka shirya." Tana ƙoƙarin janye hannunta, ya ƙi sakin hannun nata. Ya ce, "Idan na bari sai dare ban takura ki ba?" Ta gyaɗa kai fuskar tana nuna damuwar son ya sakar mata hannu, saboda ta hango fitowar Maryam. Ya ce, "Rufo ƙofar nan in fito in buɗe miki kin ji." Bata Musa ba ta rufe ƙofar, har Maryam ta ƙaraso. Sannan ya fito ya buɗe mata. Suna gaisawa da Maryam ɗin mai cike da murnar ganin Fatima, Sai fara'a suke wa juna. Ya ɗauko kayan barkar ya ba wa Maryam, cikin barkwanci ya ce, "Ki kular min da mata, kar ki sake ki bar ta da kaɗaici. Yau ina son filin zuciyarta fetal." Maryam na dariya, Fatima na kawar da kai. Har suka wuce, irin nishaɗin nasara a cikin zuciyarsa. Ashe Fatima na jin wa'azi, bai samo lagonta ba kuwa? Ya shige mota da sauri ya tashe ta ya bar wajen. Duk da Fatima na ƙasaita da shan ƙamshi, da yake tana da fara'a kuma ga ta da kyau, sai ta yi farin jini a dangin Abu Turab. Aka dinga nuna ta a matsayin amaryarsa a dangi, ita kuma ta ƙi nuna ƙosawa, duk wanda aka nuna mata sai ta gaishe shi, daidai matsayinsa da shekarunsa. Maryam da sauran ƙannen Abu Turab ɗin suka dinga hidima da ita, komai sai sun yi mata na musamman tare da jin ta fi ƙarfin wannan.
Ita kuma tana ta bin su da godiya. Ba ta haɗu da su Hindatu ba sai dab da magariba, da su Maryam suka yi mata rakiya ɗakin mai jegon. Suka ƙara gaisawa da Muwadda wato mai jegon, tunda sun haɗu da ta shiga ɓangaren iyayen Abu Turab. Sannan ta umarci Maryam ta ba ta kayan wanda ita kanta bata san meye a ciki ba. Ashe kaya masu kyau da tsada har saiti 5. Wannan ya sa Muwaddat bata iya haɗiye mamakin ita kawai ba, sai da ta nuna wa wata yayar Abdullahi, Hajiya Asma'u. "Anty, kin ga kayan da amaryar Abu Turab ta kawo wa Baby." Hajiya Asma'u ta yaba ta yi godiya. Abinka kuma da dangin miji. Karaf sai wata Hauwa a wajen Abdullahi ta fara yi wa su Sa'adiya da ke zaune yarfe. "Ke dai komai kin haɗa, ga kyau ga fara'a kyauta. Wanda ya iya ya huta, kuma babu ruwanki da cika mutane da surutu. Gara ma mai abin kanshi tana baɗe mana. An ce kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake." Hindatu ce ta fara amsawa da cewa, "Ban da abinki, ai miƙar mutum ba ta wuce tsawon hannunsa." Sa'adiya kuma na sako baki sai ta huce a kan Fatima. "Idan ana cin ɓaure ai ba a tona cikinsa. Ni ban ga burgewa a cikin sayar da rai don nemo suna ba. Idan na adana wanda ya zame min wajibi na gama aikina. Ko ina tsiya ina matashin kai da bargon da mutum zai rufa ma sai yana wujila-wujila da shi. A nan dai an zama kendir." Banda Hindatu babu wanda ya san daga inda maganar ta faro bare inda ta samar da ma'ana. Don haka maganar ta wuce sururuf bayan Hajiya Asma'u ta tsawata. Sai dai ta yi ƙaton rauni a zuciyar Fatima. Ta tabbatar babu abin da ya fi kishi ciwo, tunda komai bai wuce a canza maka fassara a goranta maka shi ba. Zuciyarta ta ɓaci matuƙa, har ta dinga jin hawaye na son zubo mata a ido. Dole ta nemi tsari da waɗannan ƙananan maganganun da Sa'adiya, wacce koyaushe ƙiris take jira ta goranta mata a kansu. Cikin dabara ta miƙe ta bi Hajiya Asma'u tana cewa, "Anty, bari na zo na ga turarukan, akwai irin waɗanda nake amfani da su." Maryam, ku zo mu je. Suka fice ta bar wa su Hindatu ɗakin, tana jin wata sa'ida a ranta. Ita yanzu ko ganin Sa'adiyar ɓata mata rai yake. A wajen Hajiya Asma'u ta zaɓi turaruka masu kyau na kimanin 30,000. Antin ta cire mata wani abu inda ta ce bata fito da kuɗi ba a tura mata wani ta bayar. Tsaf ta shiga cikin 'yan uwan Abu Turab ta baro su Hindatu da ire-iren matan yayye da na dangi. Don haka yayyen Abdullahi da iyayensa suka dinga yabonta suna jin daɗin yacce take ɗaukar su 'yan uwanta, ba kamar yacce sauran surukan sukan yi ba. Bayan sallar magariba aka ce ga ke kaɗai kika zo. A ƙare da zolayarta. Sai Fatima ta yi dariya kawai. Ita kuma Anty da kanta ta je ta ce, ya fara kai su Sa'adiya. Fatima na cin abinci, duk kuwa da ba abincin take ci ba. Shi da ya san dawan garin bai wani Musa ba ya haɗa kan su Sa'adiya ya kai su gida. Ko kashe motar bai yi ba ya koma. Farin cikinsa ya ƙaru da ya ga wajen mutum 10 sun rako masa Fatima, har ma da yayyensa biyu. Suna ta yi wa juna godiya. Tana sa yi musu alƙawarin kawo mata ziyara. Da haka suka yi sallama ya ja mota. Maimakon ya bi baya su hau BUK Road, sai ya miƙe abin Kano. Dole Fatima ta kau da shirun da ya ratsa motar. "Ta ina za mu bi ne?" Ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Zan ga likitana ne, kin san ina karɓar magani." Ta tara gira ta ce, "Na me?" Ya juyo ya dube ta sannan ya mayar da kai ga titi. "Na neman tsatso, ko zan huta gorin haihuwa." Ga mamakin kanta sai ta ji kishi ya karci zuciyarta, tare da tunano uwar gori Sa'adiya, sai ta kawar da kai tana jin wancan kishin na ɗan gushewa, yayin da kwanyarta ke karanta mata, ai Sa'adiya damuwa ce, gori kamar a jininta yake. Da suka ƙaraso asibitin ya yi mata tayin ta raka shi, sai ta yi fuska ta ce, "Ka manta ba ka sako min hijab ba?"
Dariya kawai ya yi ya fice ya rabu.